Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, muna son mu maku wata sanarwa. Ina masoya audio Hausa Novel, mu ne maku albishir da cewa akwai group da muka buɗe a WhatsApp na Muradin Zuciya TV, cewa za mu sauke duk wani labarin da ke ciki na wannan tasha ɗin na Muradin Zuciya TV. Tare kuma da ma wasu labaran da ba mu kai ga ɗora su ba, duk a wannan tashar za ku iya samun su. A cikin wannan group ɗin da za mu buɗe shi ne a WhatsApp da kuɗi ƙalilan. Za ku shiga domin kuma tuntuɓar mu, sai ku nemi wannan lambar 08033481518. Za ku same shi a WhatsApp kawai. 08033481518.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 47. Misalin 9 a.m. na isa ofis, ban fi minti 20 ba na fara attending patient. Duk wanda numbers ɗinsu ya faɗo ta ofis ɗina nake dubawa. Ni da Dr. Fahad mu kaɗai ne available, shi yasa aikin ya mana yawa sosai. One by one ake shiga, kowa da matsalar shi. Ina cikin duba patient wata baiwa Allah ta shigo, matashiya ce. Bata wuce shekara 14 ba. Kana ganin su ka san 'yan ƙauye ne, ita da wata matashiyar mace. Ita ma ba za ta wuce shekara 25 ba. Tallabe take da patient ɗin, kana gani sun yi kama da juna, da gani ya da ƙanwa ne. Zama patient ɗin ta yi tana facing ɗina, mai rakiyar na daga gefe ɗaya. Me ke damun ki? Na tambaye ta. Fitsari ke kubce mani kowane lokaci. Da shakakken murya ta yi min magana, shekarar ki nawa? 14 gare ni. Amsar katin ta nai, na ga tana da aure, amma da yake aikin mu ya gaji tambaya ga patient ɗinka, sai na ce mata, kina da aure? I, ina da shi. Kin jima da yin shi? Shekara 1 kenan. Tun kina da 13 years kenan kika yi shi? I. Kallon ‘yar uwar tata nai, na ce, mecece ita a wajenki? Yata. Kallon mamaki ne mata, don baka cewa ta yi ya da ita. ‘Yata. Don baka cewa ta yi ya da ita. Don za ta yi tsararta matar, tsarata matar, don ba ta wuce 26 ba. Ko da ta girme ni ƙila ta bani shekara. Amma yarinyar nan yoyon fitsari ke addabar ta. Dalilin auren wuri da aka yi mata. Me yasa kuke aurar da 'ya'yanku? Suna da ƙananun shekaru. Malama, ba haka ba ne, ita ɗin ma ta ɗan yi ƙwari, 13 fa. Idan muka bar ta za a zage mu ne shi yasa. Wani kallo ne mata, na ce, zagi kuma? A ƙaramar yarinya kike cewa haka? I malama. Rasa abin cewa ne na fara bin cikarta, sannan na rubuta mata magunguna. Ga shi a kai ma mijinta tunda shi ne silar ciwon, a sai komai a bata tana sha, kina ji na? Malama, yaron nan ba zai siya ba tunda lalurar nan ta same ta, ko ɗakin ta bai shiga sai ya ce tana wari. Ƙarshe gidana ya dawo mana da ita ko zuwa bai. Yasin yanzu haka Lahadi zan sai da ɗan bunsurunta sai a sai mata magani da kuɗin. Wani takaici ya ƙara kama ni jin sakaran zancen da take yi mani, cewa na yi. Ai har da laifinku, da gangan za ku aurar da 'ya'yanku tun suna ƙanana, dole su tsinci kansu cikin wannan halin. Ya kamata ku daina yi ma 'ya'yanku auren wuri. Yanzu kin ga tun tana ƙarama ta samu matsala, shi kuma ya gudu bai damu da ita ba saboda tana zarni ga ƙari. Ya kamata ku gyara. Shi mijin nata zai kai shekara nawa ne? Wallahi 20 gare shi malama. Yasin, kin ji fa, bugu da ƙari ma mijin ma yaro ne, Allah ya kyauta. Amin malama, lamarin nan ne mani ciwo a raina, kuma abin takaicin ma ɗan yayana ne, auren zumunta muka yi. Wallahi malama, baccin haka da na yi ƙarar tai. Haƙuri za ku yi yanzu. Ba wannan ba ne, ki je da ‘yarki ku sai magani a bata kulawa ta musamman, kuma kina kula da jikinta, kar ki bar ta cikin ƙazanta. Nan da sati 2 ku dawo in ga yanayin jikin nata. Da ku ƙi dawowa, akwai maganin da zan yi da baku ta sha, ko da bani nan duk doctor ɗin da kuka tambaya za a baku maganin. Gashi wannan, ki je pharmacy wajen magani a sai mata abubuwan da na rubuta a jiki. Kai malama, har da ɗawainiya, mun gode, Allah ya ƙara arziki. Ba komai, abinka da 'yar ƙauye. Sai ta fara lissafa kuɗin da na bata a gabana. Sai murmushi take, nima ita ɗin nake kallo. Kai malama, wannan kuɗi da yawa suke, har 10,000? Tab, ai kam har tsire zan siya mata da maltina. Mun gode, Allah ya biya buƙata. Amin na ce da ita. Tana fita mutum uku na ƙara dubawa, sannan na tafi breakfast. Lokacin sallah yayi kuma zuwa 3 na tashi aikin ma baki ɗaya. Ina dawowa na ƙara duba mutum biyar, sannan na dakatar da ganin patient. 2:30 daidai Ahmad ya kira ni waya, ina ɗagawa ya ce, idan na canka daidai kin gama aikin yau ko? Ƙwarai kuwa, nike jira ta ida in tafi.
Ƙwarai 3 nake jira ta ida in tafi. Ok, ai ina cikin asibitin, zan iya shigowa. Yes, sai ka shigo. 5 minutes bata ida ba ya mani knocking. Come in kawai na ce don na san shi ne. Fuskar shi ɗauke da murmushi ya shigo ya zauna. Likita bokan Turai, Gimbiya ta, barka da aiki. Yawa Dr. Ahmad bokan boko. Dariya muka yi baki ɗayan mu. Dan shiru ne ya karaɗe ofis ɗin sannan ya ce, a gaskiya Amina, wannan karan da gaske na kuma dawowa don in aure ki tunda Allah ya sa kin karɓe ni hannu bibbiyu. Ina son ki mana izini iyayena su kuma zuwa neman mana izini a sa mana biki. Ajiyar zuciya na sauke don zuwa yanzu na fara ɗaukar dangana akan al'amarin ya Taufik. Na mai da hankali wajen Ahmad ɗin tunda shi ma da gaske yake ba wasa cikin lamarin shi. Kana ganin Abba zai aminta da aure na bayan abubuwan da na ta yi a baya? Na san kai za ka yafe mani, amma ba lalle ba ne danginka su manta abin da na yi maka ba. Oh my God, ki daina faɗar haka mana. Za su yafe maki matuƙar suka ji mun sasanta. Ni ma da zan so hakan ta kasance Ahmad, sai dai za su yi tunanin na dawo rayuwarka ne don cimma wani buri nawa na daban a kanka. Don Allah Aminatu, ki kyautata wa dangina zato mana. Insha Allah ba abin da zai faru, ke dai ki bani dama kawai. Na ji, amma ka bari in yi magana da mama sai a sanarwa baba, mu ji ta bakin shi. Ka ba Yauwa Gimbiya ta ko kefa, Allah ya kai mu lafiya. Amin. Bayan soyayya mu muka yi, muka duba agogon hannuna na ga ƙarfe 3:15. Haka ya sa na miƙe tsaye, shi ma tashin yayi don ya gane manufata. Muka fito tare har wajen da na aje motata ya rako ni. Buɗe mani yayi na shiga yana waving ɗina na tafi zuwa gida. Sai dai ina zuwa gab da round ɗin ƙofar ƙwaya ta cikin mirror ɗin motata na hango fuskar da ta tsaya mani da tunanina na wucin gadi. Bisa mashin roba-roba da hular da ake sawa a kai. Sake dubawa na still shi ma ni yake kallo na. Gabana ya ƙara faɗuwa ga wajen hold up ne. Rufe idanuna ne na sake buɗewa, still sai saman fuskar Dr. Jeje. Kaina ya sara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na furta a bayyane zuciyata na duka da sauri da sauri. Ina wucewa na yi parking daga gaban gidan Mangal. Na duba shi ba alamun shi. Sai na kawo a raina tunani ko kuma gizo yake mani. Duk da na manta da rayuwar shi baki ɗaya a duniya. Tada motata na yi na tafi gida. Ina wuce round ɗin ƙofar ƙaura na hau titin Kano Road. Wannan kenan. Hussein, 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 na'am mom. Sau nawa ka ji na kira sunanka? Sau uku, mom. Allah ya sa lafiya ba wani laifin na ba. Ina son ka bani aron hankalinka da tunaninka baki ɗaya. Ka ji abin da zan gaya maka. To mom, ina jinki. Daman baka da lafiya ko dai wasan kwaikwayo kake haɗawa? Subhanallah. Haba mom, in rasa abin da zan ma wasa sai wannan lamarin? Da gaske nake Allah. Ni dai na haife ka Hussein. Duk girman ka baka isa kai min wayo ba. Na san lafiyayye na haife ka har ka kai wani munzali na hankali kuma na rabu lafiya da kai. Sai yanzu zaka zo mana da wannan zancen na sakarci? Kana tunanin idan shi ubanka ya aminta da kai cikin sauƙi ni zan aminta da kai da wuri? Cewa ya ce, haba mom, ta ya za ki gaza yarda da ni? Da gaske ban da lafiya. Hassan ma shaida ne. Yi man shiru Hussein. Hassan shaida ne zai gaza gaya mani kana cikin mawuyacin hali? Kaga, ina guje maka ranar da mahaifinka zai juya maka baya. Mom, wai kina zargina ne ko kuma an gaya maki wani abu a kaina ne na daban? Tambaya ta kake kenan? Sorry mom, ai na ga is over Hussein. Bari in baka amsar da kake nema. Zargin ka nake sanin halayyar ka da na yi. In ka ƙi abu to baka taɓa son shi komai darajar shi da kimar shi. Kuma in ka so abu kana son shi ne komai ƙasƙancin abin. Na san za ka iya haɗa komai don ganin ka yakice Kairat a gare ka, sai dai ka sani. Yi ma iyaye biyayya ba ƙaramin abu ba ne ba. In ka san ƙarya kake yi, kada ka yaudari mahaifinka ya ɓannata kuɗaɗe a banza don ganin ya sama maka lafiya. Ka fito ka ce Kairat ce baka so, baka da desire a kanta. Na san ba zai rasa mafita ba, zai fi maka sauƙi. Riƙo hannunta ya ce, Mom, trust me and I'm telling you the truth. Believe me. Alright, za ka iya tafiya. Na aminta da kai kuma ni ma zan nema maka magani insha Allah. Allah ya sa my mom, my happiness. Na gode maki. Sallama ya mata ya fi sai ya tafi, sai dai yana zargin ko dai Hassan ya gaya mata ƙudurin shi. In ko har haka ne sai ya haɗu da fushin shi. Tunda ya koma gida yake saƙe-saƙe a ran shi. Gashi ya nemi lambar Hassan ba ta tafiya, don dole ya haƙura. Bayan kwana 4, na rasa ta yadda zan ce ma baba na fidda Ahmad a matsayin mijin aurena. Gashi ni ma na ji ya kwanta mani duk da ba wani son shi nake ba, sai dai na aminta zan zauna da shi tunda na rasa ya Taufik. Da baba ya aura min wani daban, ƙwara na auri Ahmad tunda shi ma yana sona. Wayata da ke bisa tebur na hauru ta haururi. Kasance yau ba wasu patient sosai.
Ganin Dr. Sidi ke kira na, hakan yasa na ɗauka na gaida shi. "Dr. Amina, kina available kuwa? Emergency ne ya taso, ki same mu theatre room." Haka nan na ji gabana ya faɗi, da sauri na miƙe, ko wayata ban ɗauka ba. Na sa ta jikka na rufo ofis. Na yi tiyatar rigar kawai na aza bisa gown ɗina. Ina shiga hankali na dugunzuma har sai da jiri ya fara ɗiba na. Wannan shine karon farko da na haɗu da ƙalubale gami da abin tausayi a cikin aikina. Ƙaramar yarinya ce, bata wuce 15 years ba. Mijinta na aure ɗan kimanin shekaru 48 zuwa 50 ya rape ɗinta ta karɓan tsiya. Baki ɗaya private part ɗinta zan iya cewa ya haɗe yanda ya keta ta. Abin ya wuce misali. Ƙwaƙwalwata ba ta ɗaukar tension. Ban san ƙwalla masu ɗumi sun sako min ba. Zuciyata ta tsinke, ni dama ban son tashin hankali. Cikin gaggawa aka fara yi mata allurai a wajen, sai kuka take yi. Aka mata ta bacci, sai dai jininta na da ƙarfin gaske. Ba ta yi baccin ba. A taƙaice sai dai aka yi mata ɗinki uku zuwa huɗu sannan aka samu nasarar haɗe wajen. Kuka kam na yi shi, musamman yadda yarinyar ke surutu. Tsabar ta gama tsorata da lamarin ta zauce. "Wayyo Allah, Umma zai kashe ni. Uncle, da zafi, ka ɗaga ni, ban so, zan mutu, ya kashe ni Umma na." Abin da take ta maimaitawa kenan sai da aka yi mata wata allurar aka kai ta restroom. Nan nurse ta sa mata ƙarin ruwa. Kiran mijin in charge ɗinmu yayi. Ya hau yi mashi bala'i yana zagin shi. "You are very stupid. Ka san shirmen da ka aikata kuwa? Ka lalata yarinyar mutane, za ka so a yi ma 'yarka haka?" "Doctor, ai sai na ga matata ce ko? Ba wai zina ne da ita ba. Kawai an samu akasi ne." "Shut up! Wallahi ka kuma magana zan yi rahoton 'yan sanda su kama mana kai. An ji ba zina kai ba, ita ba da ita ba, amma wannan is rape. Tunda dole kai mata haƙi. Ba ka ganin ƙanƙanuwar yarinya ce? Wallahi na kira doctor ƙwaƙwalwa ya ce yarinyar nan ta samu taɓin hankali, sai na yi sanadiyar zaman ka gidan yari, stupid." Jin haka ya sa shi yin shiru. Da ya fara burgar shi ɗin mai kuɗi ne duk da yana da su. Mahaifinta doctor ya kira ya hau yi ma faɗa. "Kawai kwaɗayi ya sa kun kai ‘yarku inda za a kashe maku ita, kun mata auren tilas saboda kuɗi, ga shi abin da ya ma ‘yar taku nan ai. Ni dai ban da bakin magana, tausayin yarinyar ya cika mana zuciya. Iyaye gare ku, ku daina yi ma ‘ya'yanku auren wuri tun suna yara, in ba yoyon fitsari ba, akwai da na sani idan aka illa. Ga shi dai abin nan magidanci mai hankali ya ma ƙanƙanuwar yarinya ‘yar cikin shi. Allah ya kyauta, kuma ya tsare mana zuriyarmu, amin. Kaduna. Har ka isa ka haɗa ni da mom? Wai me ka ce mata ne Hassan? Na ce ban son Kairat, dole ne sai na yi rayuwa da ita? Kallon mamaki Tarik ke mashi ya ce, Har ka isa ka haɗa ni da mom? Me ka ce mata Hassan? Na ce ban son Kairat, dole ne sai na yi rayuwa da ita? Kallon mamaki Tarik ke mashi ya ce, Wai me kake cewa Hussein? Ni kam me rabona, me rabana idan na haɗa ka da mahaifiyarmu? A kufule Taufik ya ce, Kana da riba. Tunda ka ɗauki Kairat more than me, shi yasa ka haƙiƙance sai na zauna da wadda ban ƙauna. Ban san ta ba kuma zan rayu da ita ba. Ka yi abin da za ka yi. Mamakin Taufik kawai yake yanda ya haƙiƙance wai zai haɗa shi da mom. Na ji, zan yi abin da zan yi tunda ka ce ni na haɗa ka da mom. Na je na haɗa, ka yi abin da za ka yi, kuma dole mu gaya maka gaskiya, ka ji tsoron Allah. Da lafiyar ka kake pretending. An yi Hassan. Ka yi abin da za ka yi, ban san kana mana haka kwata-kwata, ka sauya hali, ka gyara wallahi da wani ya mani wannan abin, da wani ya mani wannan abin sai na yi maganin shi, ka ci arzikin kai ne Hussein kenan. Allah ya ganar da kai gaskiya, amma ka fito fili ka shaida ma duniya ƙawar ka warke, ka rungumi ƙaddararka. Ƙaddara ta ba zan ɗauka ba, kuma ba wanda zan ce na warke, daman lafiya ta lau, ba ciwon da ke damuna. Kada ce ban so kuma ba zan taɓa rayuwar aure da ita ba, na tsane ta. Rai ɓace Tarik ya ce, Na ji abin da ka ce, amma ka sani wallahi akwai ranar da za ka yi da na sanin wannan abin da kake yi. Ba rayuwa ba ce ba Hussein, ka ji tsoron Allah, kuma kada ka manta Kairat amana ce a gare ka. Sannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, o ni Kairat, me kunnuwa na suke ji mani, me zan gani haka? Allah ka sa mafarki nake ba da gaske ba ne. Dan Allah ta da gaske ne abin da nake ji? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. A firgice suke kallon ta, kowa ya shiru sai dai ido da suke binta da shi, musamman Tarik da ke ji kamar ya nutse don kunya. Amma Taufik tun da ya yi shock ɗin farko ya dake kamar ba abin da ke faruwa. Shikenan Taufik, na ji, zan rabu da kai tunda a kaina kake pretending alhalin lafiyar kalau, kawai don ka tsane ni. Ka je ka rayu da wadda kake so, na gode ƙwarai. Juyawa ta tana kuka ta tafi, kiranta Tarik ke yi ko ta shi ma bata yi ba.
Ta yi side ɗinta, daga can ta tafi gida. Shigo Tarik ji yake kamar ya ma Taufik dukan tsiya don takaici da ya gama kama shi. A fusace yake gwada shi da yatsa, "Hankalinka ya kwanta Hussein, ta bar maka gidanka. Kwaɗa ka ci, wallahi baka da tausayi ko kaɗan." Ai kuma ba tausayi na ba, ba tausayi na ba. Kuka ji ba? Kuma ba tausayi na kuka ji ba. Da za ku tursasa ni zama da wadda ban so, ban ƙauna. Ya yi da maganar ko a jikin shi, hakan ba ƙaramin sosa ma Tarik rai yayi ba. Ya ce, "Kada ka gaya mana maganar banza Hussein, wa kake ce ma ya tursasa ka, Abba koma? An gaya maka, na ce an tursasa ni kuma ban santa ta tafi, Allah ya bata wanda ya fi ni. Amin, stupid kawai. Fita ya tafi gidan shi yana ta faɗa ran shi a dakule. Ko da aka kira daktan ƙwaƙwalwa, duba yarinyar ya sosai, ya jima yana gwaje-gwaje ya gano ƙwaƙwalwarta bata taɓu ba, amma tana cikin shock saboda ta firgita da yawa. Baro ɗakin aka yi don ta samu hutu. Dakto, gaskiya yarinyar nan an cutar da ita, don haka dole a bata hutu, kada ya ƙara neman ta. Aƙalla ta yi wata 6 ko ma fiye da haka, sai nutsuwarta ya dawo jikinta sannan. Matsawar ya nace sai ya biya buƙatar shi, zuciyarta za ta iya bugawa, it's better a bata ingantaccen hutu. Thank you, Dr. Aliyu. Insha Allah zan sanar mashi kuma zan sake yi mashi faɗa sosai. Allah ya bata lafiya. Amin. Washe gari da safe Dr. Siddi ya kira mijinta ya mashi faɗa sosai. Sannan kuma dole ka bar yarinyar mutane ta huta. Kada ka ƙara keta mata haddi tun da dai kai baka san darajar ƴa mace ba. Aƙalla wanya kana ji na? Wani kallo ya ma doctor ba dan ya so ba ya ce, shikenan. Ke kuma ki tafi da ƴarki gida ki bata kulawa, wannan bai da imani da tausayi. Malam, zan yi haka insha Allah. Allah ya kyauta. Amin muka amsa. Kwananta 7 cas aka sallame su tare da magunguna. Kaduna. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku.